Mun ba da umarni a gaggauta yanke hukuncin da ya kamata domin mu ma mu aiwatar da hukunci gwargwadon abin da suka yi wa wannan bawan Allah. Haka akwai wanda ya je masallaci bayan Allah na sallar asuba ya zuba fetur ya ƙone su. Wannan ba mun ba da umarni a gaggauta a kawo mana rahoton shari'a, mu kuma za mu aiwatar in Allah da gwamna zai sa hannu a yi musu abin da ya kamata ya musu. Na je Abuja na ga shugaban ƙasa, kuma babban abin da ya kai ni wajen shugaban ƙasa shine maganar wannan kisan kan da aka yi da kuma maganar rashin wato zama lafiya na wasu 'yan ta'adda a jihar Kano, wanda mai girma shugaban ƙasa ya damu ƙwarai da gaske, domin a gabansa na ga rahoto a babbar takarda akan wannan abu. Kuma kafin na je dama na yi magana da kwamishinan 'yan sanda a ranar da aka yi, na ba shi awanni 12 dolen su su nemo mana waɗanda suka yi wannan abu. Kuma cikin ikon Allah muna gode wa kwamishinan 'yan sanda da shugaban SS da dukkan polis ɗin da suka ba da gudunmawa wajen cikin awanni ƙanƙani kafin ma wannan wa'adin ya ƙare har sun nemo waɗannan mutane kuma sun kai su sun tsare su. A wannan dare na yi waya aka sanar aka nuna min su, na ji abin da suke faɗa da kansu, musamman shi wannan tsinannen yaron wanda Allah ya tsinewa albarka, shi da kansa ya faɗa duk abin da ya yi ya gaya mana, naji ta waya. Haka kuma na yi magana da shi wannan bawan Allah Malam Haruna Bashir a wannan lokaci, kuma mun kwantar masa da hankali, mun kuma nuna masa Allah da za mu ɗau mataki. To da haka muna gode wa jami'an tsaro gaba ɗayansu da suka ba da haɗin kai. Irin wannan abu ake so, kuma in Allah ya yarda duk wanda ya kashe a jihar Kano ya taɓa musulmi ya yi ta'addanci irin wannan, in Allah ya yarda a wannan mulki namu sai mun ɗau mataki gwargwadon abin da yi. Akwai kwamishinan shari'a a nan guri wanda na ba shi umarni tintini, waɗanda suka je suka kashe wata yarinya Hanifa, 'yar makaranta, suka daddatsa ta suka sa ta a buhu. Mun ba da umarni a gaggauta yanke hukuncin da ya kamata domin mu ma mu aiwatar da hukunci gwargwadon abin da suka yi wa wannan bawan Allah. Haka akwai wanda ya je masallaci bayan Allah na sallar asuba ya zuba fetur ya ƙone su. Wannan ba mun ba da umarni a gaggauta a kawo mana rahoton shari'a, mu kuma za mu aiwatar in Allah da gwamna zai sa hannu a yi musu abin da ya kamata ya musu. Muna kira ga al'ummar musulmi a ci gaba da addu'a. Ba mu da jihar da tafi Kano, kuma nauyi ne a kanmu mu tabbatar da cewa an samu tsaro da zaman lafiya, an kare rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma. Muna kira ga al'umma lungu da saƙo a ci gaba da ba mu haɗin kai. Inda duk aka ji irin waɗannan abubuwa, muna kira ga mutane su sauri su sanar da hukumomin tsaro a wannan jiha tamu. Aka kuma dole sai mun haɗa kai, dukkaninmu 'yan uwan juna ne. Idan wani abu ya shafi maƙocinka, ka gaggauta kawo agaji na gaggawa. Ka ji wani ya shiga ko ka ji wani ihu, Ko ka ji wani abu wanda yake saɓanin abin da kuka saba ji, to haƙƙi ne akan maƙwabta gaba ɗaya a tabbatar an yi gaggawar kawo agaji na taimaki wannan mutumi ko wannan mata. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya ba mu haƙuri. Na ji wani bawan Allah wanda ya ɗauki nauyin cewa zai biya wa Haruna Bashir umra domin ya je ya yi ibada kuma ya samu kwanciyar hankali. Muna amfani da wannan dama mu gode wannan bawan Allah da ya ɗau wannan nauyi. Haka kuma shi ma muna so mu rage mishi wannan nauyi da ya ɗauka da lada ne, mu ma muna so mu samu lada. Da haka abin da muke umartarsa shine ya biya masa tikiti na shiga ko hawa jirgin sama, amma ya ƙyale mu, mu za mu ɗau nauyin masaukinsa, mu za mu ɗauki nauyin guzurinsa, mu za mu ɗauki nauyin ci da shansa. In Allah da ya je umra ya dawo mana cikin kwanciyar hankali. Haka kuma in Allah ya yarda za mu sake biya masa aikin hajji domin ya sake tafiya ya je nan ma ya yi masu addu'a, shi ma ya samu natsuwa da kwanciyar hankali.
DW Hausa, Hausa, Hausa.